A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Wa ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mai magana har kullum Shu'aibu Ibrahim Akarami, mai gabatar da wannan shiri na Tilawa Online TV. Muna roƙon Allah ya karɓa mana wannan aiki, ya sa mana shi a cikin kyawawan ayyukanmu, ba don halayenmu ba ya Allah, sai don rahamarka da ta buwaye kowa. Allah kai ne Al'azizu Aljabbar, Allah kai ne Almuhaimin. Allah muna roƙonka kai mana domin ikonka. Ya Allah ka kare mu daga ganin sharrin masharranta, ka azurta mu da zuriya ɗayyiba, kai ma matanmu albarka ya Allah, ka shirya mana da zuriyarmu ya Allah, ‘ya'yanmu ka taya mu tarbiyyatar da su ya Allah, ba za mu iya ba. Allah ka taya mu tarbiyyatar da su. Wani al'umma tamu ta Hausa Fulani, Allah muna roƙonka ka sa mata albarka, ka gane menene yake damun mu, mu dawo cikin hayyacinmu. Wallahi Allah ba kai za ka bi mu ba, mu ne za mu bi ka ya Allah. Kuma Allah kai kaɗai muka dogara a gare ka, ka isan mana a dukkanin komai. Masha Allahu kana wa ma lam yasha lam yakun, abin da kaso shi zai kasance ya Allah, abin da baka so ba wallahi ba zai kasance ba ya rabbi samawati wal ard, ya rabbil izza, ya rabbi kulli shay'i. Allahumma ja'alna minal muslimina da'imain. Allah ka kashe mu cikin masu imani, ka ɗauki rayukanmu muna masu imani a gare ka, ka zamanto mu ne tsani ko gada da za a hau a tabbatar da wannan addini naka a ban ƙasa. Ya Allah kai mana haka domin rahamarka. Muna godiya da masoya, muna ƙaunar ku dan Allah kamar yadda kuke son mu dan Allah. Allah ya haɗa fuskokinmu Aljannatul Firdaus. Alhamdulillah, alhamdulillah, kullum godiya nake wa Allah akan yadda ya haɗa ni da ku, kuke ƙaunata nake ƙaunar ku, kuma nake ba da wa'annan fa'idoji, kuma ake kira na ake godiya da sa albarka. Mutane ɗumbai dubbai sun gwada wannan abubuwa da muke bayarwa, kuma alhamdulillah sun samu ƙaruwa ta amfani, da musamman shirye-shiryen da muke na Wasulhu Khair da kuma abin da ya shafi marayu. Ba ku san ni ba, ba ku san inda nake ba, ba ku san halina ba, amma kuna turo dukiyoyinku ana aikin Allah. Allah shi karɓa muku, ya sa shi a cikin kyawawan ayyukanku na mizani. Wallahi ni kuma ba zan gaji ba da baku fa'idoji da magunguna, wallahi wanda zai ƙare ku, wanda idan kuka haɗa shi, na sha faɗa, har idan mutum ya haɗa abubuwan da nake faɗa ya haɗa shi, ya ce shi ma zai nemi tattalin arziki da shi, wato ya sami kuɗin shiga, to in Allah da mutum shi ma zai amfana kuma zai amfanar da al'umma duk inda kake a faɗin duniya. Allah muke roƙo ya karɓa mana. Waɗannan abubuwa da kuke gani guda biyu, garin a zaitun ne gashi nan, sai kuma wannan garin wato ɓaure, ɓaure tin wato da larabci kenan, ga su nan guda biyu. Wannan shine garin ɓaure, ɓaure tin wa tin wa zaitun, ga garin zaitun ɗin kuma. Wannan su ne guda biyu abubuwa masu sauƙin samu, wanda ƙila zai ɗan ba da wahala yana da lokaci shine ɓaure, amma shi ma ana samun garin shi a wajaje da dama. Waɗannan garurruka guda biyu suna maganin cututtuka da dama ila ma sha Allah. Waɗannan garurruka guda biyu idan aka same su aka gauraya su, za su yi muku magungunan cututtuka da dama. Kamar yadda na faɗa, wannan magani na cututtuka, magani na cututtuka kawai, don ba za a ce cutar kaza, cutar kaza, sai dai mu faɗi ɗan abin da za mu faɗa. Bincike na ƙara fitowa, muna kuma ƙara gaya muku domin ku yi amfani da shi. Waɗannan garurruka guda biyu da kuke gani, da wannan gashi nan yawwa garin wato ɓaure da kuma garin zaitun gashi nan kuna kallo, suna magunguna kamar haka. Suna maganin hawan jini, Waɗannan garurruka guda biyu suna maganin ciwon ƙoda. Kazalika waɗannan magunguna da kuke kallo a akwatin talabijin ku suna maganin ciwon anta. Waɗannan garurruka guda biyu suna maganin tsakuwar ƙoda. Tsakuwar ƙoda. Na gaya muku ƙoda matattara ce wadda take tattara al'amura da dama, wanda idan tsakuwa ta shiga ciki to akan samu matsala matuƙar gaske. Waɗannan garurruka ka siye su, ka aje su, ka ƙulle su, ka riƙa amfani da su, za ka sha mamaki cikin yarda Allah. Bacin nan wannan magunguna suna maganin malaria, shawara a Hausa, maganin shawara, suna maganin shawara matuƙar gaske. A yanzun nan in ka san akwai mai fama da wannan lalura, ka je ka nemo waɗannan garurrukan ka haɗa su kamar yadda za mu faɗa, suna maganin malaria. Waɗannan garurruka suna maganin typhoid. So da yawa yanzu mutanenmu idan muka je asibiti za ka je an gwada mutum, result ɗin da zai fito a cikin mutane 10 da za su je asibiti ganin likita, abin da ya shafi lalura ta jiki, ta jikin ciki, ba ta fata ba, ta waje. Idan mutum 10 ya je ganin likita, za ka ga result ɗin da za a ba su a cikin 10 nan 8 za ka ga an ce malaria, typhoid, malaria da typhoid. To wannan garurruka guda biyu suna maganin malaria da typhoid cikin yarda Allah. Sannan waɗannan garurruka guda biyu suna maganin asma. Asma. Kazalika dai waɗannan garurruka suna maganin ciwon suga. Wannan ciwon suga shi ma da ya addabi mutane. A yi amfani da wannan garurruka, insha Allahu rabbi za a samu waraka cikin yardarsa da ikonsa. Daga ƙarshe waɗannan garurruka guda biyu suna maganin basir, kowane irin basir. Basir mai tsiro, basir mai fitar baya, basir mai kumbura ciki, basir mai sa hutu. Idan kana amfani da waɗannan garurruka, in Allah da cikin yardarsa za ka samu sauƙi cikin yardar Allah ba tare da ɓata lokaci ba. A wa'annan cututtuka da muka faɗa, in ka san akwai wanda yake fama da shi cikin iyalinka ko kai kanka, a yau ɗin nan da na fitar da wannan bidiyo, ba gobe ba, ka je ka samo garin zaitun da garin ɓaure, ka gauraya su kamar yadda zan yi bayani nan gaba. Adadin da ake so a yi amfani da shi ta yadda jiki zai ɗauka, ba za a ƙwari jiki ba kuma ba za a yi maganin da ba zai amfanar ba. Komai yana da ƙa'ida. Za a samu garin zaitun cokali babba guda 5, sai ka samu mazubi ka zuba shi. Garin ɓaure za ka samu cokali 8, sai ka haɗa a cikin garin zaitun. Wannan 5, wannan 8, sai ka gauraya shi. Bacin ka gauraya shi, sai ka ɗebi cokali babba guda ɗaya a cikin wa'annan cokali 8 da cokali 5 na garin zaitun da ka riga ka haɗa su ka gauraya, sai ka ɗebi cokali ɗaya babba. Cokali ɗaya babba. Idan ka ɗibi cokali ɗaya babba, sai ka samu ruwa. Ruwa za ka samu kofi 3, sai ka zuba a wajen da za ka dafa wannan gari. Sai ka zuba wannan cokali ɗaya da ka ɗiba a cikin wannan haɗi da kai, sai ka zuba a cikin wannan kofi 3, sai ka tafasa shi kamar yadda kake tafasa shayi. Bacin ka tafasa shi, sai ka sauke, sai a tace maka shi. A samu mazubi mai kyau kamar yadda ne bayanin wancan maganin, shi ma kana iya zuba shi a ciki. Da safe bayan ka karya, sai ka zuba kofi ɗaya, sai ka sa zuma, ga ta nan kuna gani, farar saƙa mai kyau.
Sai ka juya, amma zumar kar ta yawa, sai ka sha. Da rana ka tafi da kayanka wajen aiki, sai ka sha kofi ɗaya. Da yamma bayan ka ci abinci sai ka sha kofi ɗaya. In Allah da in kana fama da waɗannan cututtuka da muka lissafa, in kai sati 3 kana wannan haɗin da muka gaya maka, bi iznillahi rabbi, duk cututtukan da muka faɗa a cikin wannan, insha Allahu sai kaga sauƙi ya bayyana cikin yarda Allah. Allah ya datar da mu, ya ba mu lafiya, kuma sa abin da muke a cikin mizani. Kar a manta da subscribing da sharing da comment. Ina mana fatan alkhairi.